Baiwa.
Anisa, ina ganin tunkarar fadar Malam Uwaisu a yanzu kamar zai fi zama lokacin da ya dace.
Ina ganin wannan shirin ya kamata mu ƙaddamar da shi nan kusa. Yuzarsif ya keta tsaron fadar Malam Uwais. Yanzu ba su da wata kariya. Za mu iya afka masu a duk sadda muka so.
Sai dai kuma na san kina da ƙarfin sadarwa da dodannin jegari da ke kulle a cikin ƙofar babban kogo. Madubin haske yana da matuƙar muhimmanci a gare mu a halin yanzu. Sai dai kuma akwai tsatsauran farashi da za mu biya a kan haka.
Ƙwarai da gaske, za mu biya kowane irin farashi ne.
Ina ganin sai mu doshi fadar tasu. Za mu rufa miki baya.
To shi kenan, na goyi bayan taka shawarar.
Ina fatan kowannenku ya san dalilin kasancewa shi a nan. Babban dalilin haɗuwar nan tamu a wannan tsibiri domin mu jaddada adalci da kuma kare dukkan wasu masu rauni. A wannan yanki muna da kashin mutane guda biyu, ma'ana mutanen Hisham da kuma mutanen wannan yanki namu. Abin ya samo asali da wani shuɗaɗɗen tarihi da ya gabata a wannan tsibiri kafin zuwa na. Babban malami Hasib wani jangwarzo ne wanda ya gabata ya kuma shuɗe a wannan tsibiri namu kafin buzurowar Hatsabibi Hisham, yayin da ya juyar da wasu da dama daga cikin mutanen Hasib, kamar irin su Ilyas, Hanif da kuma Yuzur Hasib, ya zuwa amfani da baƙin tsafi. Suna da matuƙar ƙarfi, shi ne dalilin da ya sanya su a tsaginsa. Wato baya da wani guri face ya kashe duk wani mutum mai tunani irin namu. Gurinsu shine su rusa wannan fadar tamu, su kuma ɗauke madubin hasken da muke takama da shi, wanda shine ginshikin wannan fadar tamu, kuma shine mabuɗin babban kogon da ke daura da wannan fada tamu. A buɗuwar babban kogo kuma zai zo mana da ibtila'i da dama. Babban gurin Hisham da mutanensa shine su mallaki babban tandin tsafi wanda aljani Rogaji yake a cikinsa. Tsawon shekaru 200 da wani abu, dukkan mutumin da ya samu nasarar mallakar tandin tsafin babu abin da Rogaji ba zai iya yi masa ba, muddin ya umarce shi. Saboda haka ne Hisham ya dage da shi da makarrabansa. Kowanne daga cikinsu yana da burin mallakar wannan tandin tsafi. Ni ina umarta ku da lalle ku tsaya a zagin gaskiya ta kowane hali. Mu gwabza domin nasara da ceton masu rauni. Lalle kan mu ba su hakan ta kasance. A halin yanzu ma fadar tamu bata da cikakken tsaro, saboda Yuzarsif ya samu nasarar keta ganuwar tsafi wadda take kare wannan fada tamu daga kutsansu. Saboda haka sai mu shirya. Ina tunanin kowanne daga cikin ku zai iya tunaninsa a yanzu domin ya ji meye zai iya aiwatarwa da ƙarfin tsafinsa, ko da ya bayyana ko da bai bayyana ba. Wannan wuri zai ba da damar hakan ga kowa.
To Malam Uwais, ta yaya kenan ni zan gane ƙarfin tsafin nawa? Domin kuwa har izuwa yanzu babu wani abin da na aiwatar. Sai dai ban sani ba ko in na yi amfani da zuciyar tawa.
Lalle ka gwada hakan. Jin hakan da kake ya nuna akwai ƙarfin tsafin tattare da kai.
Ina ganin cewa dukkanin wani shiri mun gama shi. Babu sauran abin da ya ragu. Sai dai barazanar farmakin su mutanen Hisham.
Ina ganin akwai mutanen da suka rage wanda ba mu samu damar shigo da su ba a wannan yankin har yanzu. To amma ba na tunanin za mu samu damar hakan yanzu. Sai dai iya wanda ke gare mu mu yi ƙoƙarin kare kanmu.
Ni ina ganin mun shirya mu hakan kawai.
Anisa ce take da ƙarfin tsafin kwaikwayon kowa ga cikin, saboda haka tana da ƙarfin farmaki da kuma kariya. Ina ba ku shawara da ku goya mata baya. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfi domin mu ci nasara akan wannan farmaki da ke tunkarar mu.
Abu biyu gare mu, da fari mu share su, abu Mafi muhimmanci, waye zai isa ga madubin domin ya je gare shi?
Zan iya.
Ku banni da su kawai. Ni zan sace madubin tsafin. Kawai ku ɗauke min da hankalinsu. Dukkan ku ku farmake su. Ni zan kare wanda ba sa da garkuwar tsafi.
Ilyas, lalle ka sani madubin haske ba mallaka kowa ba ne daga cikinmu. Saboda ka bani shi na maida shi a inda ya cancanta kuma ya dace. Ka sani kuma kun aikata babbar katobara na ɗauke madubin haske daga inda yake. Sannan kuma za ku biya farashi akan rusa fara uwarsu da kuka yi. Ko ɗayan ku ba zai tsira ba. Dukkan ku sai kun ga sakamakon ku. Sannan ina gargaɗa ku da kada ku buɗe babban kogo domin akwai babban ibtila'i na nan mai zuwa.
Ina buƙatar ka ba za ta biya ba, babu wani farashin da za mu biya face cika muradin mu na mallakan madubin haske. Saboda haka kauce ka bani hanya.
Ilyas, je ka kawai ka bar ni da shi, kakka damu, ka tabbatar dai da ka ɗauke madubin haske, ka kai shi wuri mai mahimmanci da tsaro.
Kai Yuzarsif, lalle ku dakatar duk wani shirin da kuke yi. Ku sani kuma kun aikata babban katobara na ɗauke madubin haske. Kamar yadda na gargaɗi ɗan uwanka Ilyas, lalle dukkaninku sai kun biya farashin rusa fadar Malam West da kuka yi.
Khalil, lallai ka bar yaudarar kanka da kai da sauran jama'a ku. Lallai fadar West ta shuɗe kuma ba za ta sake dawowa ba, sai dai tarihinta. Saboda haka nike shawartar ka, ka zo mu haɗa hannu da ƙarfi da ƙarfe. In ba haka ba, in shahe tarihinku, in shahe labarinku. Maza bisa kanka, Khalil.
Malam Uwais.
Ina ganin akwai mutane da suka rage wanda ba mu samu damar shigo da su ba a wannan yankin har zuwa yanzu. Kina dariya.
Ai yanzu na yi daidai.
Eh.
Yawwa.
Ana jujjuya, ana duddubawa. Kowa ya ja baya. Kowa ya ja baya daga ɗan uwan shi.
Zaki zaki iya.
To zan ɗauka.
Wani shuɗaɗɗen tarihi ne da ya gabata a wannan tsibiri. Kafin zuwa
Action.
To miƙe.